Wannan ita ce fuskar gidan kamar yadda muke gani. Gashi ga maƙotansa. Gida ne babba kuma ya ginu matuƙar ginuwa. Ga gate ɗinsa. Gashi kuma terrazzo aka yi, driving ɗin kuma mota duk girmanta za ta shiga. Nan ga ɗaki ɗaya shi kaɗai na baƙi ko yara. Can ga public toilet, ga rijiya. Bari mu shiga ɗakin farko. Wannan shine ɗakin. Gashi nan ya sha tiles, samansa kuma suspended. Bayan wannan ɗakin wanda yake a driving, idan muka juya nan, bari mu kalli public toilet. Rijiyar kuma za a sa murfin. Ga rijiyar kuma da ruwa. Wannan shine public toilet. Gashi nan bangajeje, samansa ɗakin inda za a ɗora tanki na ruwa. Gashi nan za a sa shaya. Nan ga kan famfo. Gashi nan ƙato ne public toilet ɗin. To daga nan kuma sai ka shiga falo. Gashi za mu shiga. Wannan shine falon kamar yadda kuke gani. Ga falon. Gashi can kitchen ne. Nan ɗaki ne da toilet. Nan ga ɗaya ɗakin. Falo ne babba. Bari mu fara ta kitchen ɗin. Ga kitchen ɗin shi ma babba. Dan ya kai girman wani ɗakin ma. To daga kitchen ɗin kuma bari mu zagaya mu je ga shi wancan ɗaki. Ga ɗakin. Ya sha tile ɗinsa shi ma kuma shi ma duka suspended. Gashi nan babba ne ɗakin. Ga toilet ɗin cikinsa. Za a sa shaya. Shi ma samansa suspended. Kuma a ciki ga ventilation. In mutum yana so zai iya buɗewa haka. In mutum kuma baya so sai ya rufo. Gashi. Masha Allah tabarakallah. To daga nan kuma bari mu fita mu je ga ɗaya ɗakin. Ga ɗaya ɗakin. Wannan shine ɗaya ɗakin, shi ma babba. Ya sha tile kuma duk suspending kamar duka ragowar ɗakunan. Ya zama ɗaki uku kenan da falo. To wannan shine gidan kamar yadda muke iya gani.